Wuya ba ta kisa, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da ya samu relief ya fita cikin daren nan, ya naɗa Mujahid oga in baya nan ya raba musu weapon, sannan ya dawo ɗakin ya yi tsaye yana ta kallon ta, duk kayan marmarin sun lalace. Ya tuɓe ya dube ta haka nan ya fara sex da ita tana bungalow ko ta ina domin roba anus ɗinta mata sake. Da yake yana son a bar shi hakan ya samu natsuwa, sannan ya fara ramuwar bacci, ita ma sai gashi bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da safe ana ta shirin ɗaurin aure, already wani sun kwana Abuja, daga ciki har da ango da friend ɗin shi. Gidan su Hanifa ma Mufid ya tafi ɗaurin auren, Daddy da Ra'is su ma suna Abuja. Karfe 2:30 aka ɗaura auren Muhsin Yusuf da Hafiza Nasir akan sadaki miliyan 1. Ango dai yana ta yaƙi, haka aka yi reception aka tafi. Nan kuma aka fara shirin ɗaukar amarya, ƙarfe 4 suka biyo jirgi aka kawo amarya Sokoto. Friend ɗin Momi suka amshi amarya aka shiga da ita makekin gidanta mai bene hawa uku. Momi ma na can nata jin daɗin ango, ko ana dawowa shige toilet ya kulle ya zauna kan toilet ɗin yayi ta kuka. Friend ɗin shi ya zo yana ta kwankwasa mishi sai da ya ci kukansa sannan ya fito idanu kumbure. Karfe 8 aka tafi dinner, wow, hall ɗin ya sha decoration, amarya ta sha gayu. Sai ƙarfe 11 aka gama, kowa ya gidansa. Muhsin da Hafiza suka shiga mota, hannunta cikin nashi, friend ɗin shi ya ja motar suka nufi gidansa. Suna zuwa ya parking suka fita, Hafiza ta yi cikin gidan. Friend ɗin shi ya kalli Muhsin ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Ka ƙara haƙuri, ka kula da haƙƙinta, ka kula da ita sosai, kar ka sa ta damuwa. Allah ya baka zuriya ɗaya ba." Muhsin ya ce, "Na gode." Kan shi na cewa friend ɗin shi ya bashi wata leda ya shiga mota ya bar gidan. Muhsin ya juya ya shiga cikin gidan ya kulle ya nufi bedroom ɗinsu. Ana shiga ɗakin sai kamshi yake mai daɗin gaske. Ya tafi ya zauna gefen bed ya aje ledar hannun shi. Hafiza da ke da ƙwanƙwane ta buɗe kai idan ta cikin nashi ta ce, "Sannu da zuwa mijina." Ya yi ƙaramin murmushi da ya sa sai da ita ma ta yi ce, "Yau Salma da ya gajiyar biki?" Ta girgiza kai, ya lumshe ido ya murmushi ya ce, "Ranar ta zo yau ɗin da kika daɗe kina buri." Ta yi murmushi ta ce, "Ina cikin farin ciki marar misaltuwa, ina jin kamar yau na iso duniya." Ya murmushi ya ce, "Ki tashi mu yi sallah mu gode wa Allah da ya nuna mana yau lafiya." Ta gyaɗa kai, ya tashi ya miƙa mata hannu, ta miƙa nata, a kai ya jawo ta ta faɗo jikin shi. Wani irin daɗi Hafiza ta ji ya ziyarce ta, ita ce jikin soulmate ɗinta. Suna hakan yana ta kallon ta saboda yadda farin cikin ta yake bayyane. Ta ɗaga eyelashes a hankali ta kalle shi, ya sakar mata murmushi yana ƙara kallon idanuwanta. Sun daɗe tsaye sannan ya ja ta ya kai ta toilet, yana shigar da ita ya fito. Ta yi murmushi ta fara tuba kayan jikinta 'cause dama tana so ta yi wanka. Ya fita ya tafi bedroom ɗin shi ya wanka ya fito ya sa boxer da jallabiya ya tsaya yana kallon kanshi a madubi. Ya kasa ganewa yana murnar daren koko, amma duk jikin shi na jin kamar zai ci amanar Hanifa ne. Ya daɗe sannan ya fito ya shiga ɗakin ta. Har ta saka sleeping dress, ta ɗora zani sama ta yafa gyale ta shimfiɗa masa kafin saka sallar ya dafa kanta ya mata addu'a. Ina jin kamar ya buɗe ido ya ga Hanifa ce da ita kaɗai yake kwatanta hakan a ran shi. Amma ina, Hafiza ce. Bayan sun gama tana zaune ta ɗauko ledar ya buɗe ya fito kazar da ke cikin foil paper, ya buɗe ya fito da rings, ta ɗauko cups da fork ya zo ya zauna. Hafiza tana zaune kan ta duke miƙa mata fork ɗin ya yamutsa fuska ya ce, "Feed me." Abin ya bata dariya, ta rufe baki tana dariya. Ya murmushi ya ce, "Na baki dariya ko ni ke zaki feeding namu?" Ta yi murmushi ta yaye gyale ta amshi fork ɗin ta ce, "Baka da matsala, big boy." Ya fiddo ido ya ce, "Ke ko wai ina big boy?" Annurin fuskar ta ya bace ta ce, "Am our wife. Baka kishi na ne kake tambaya ta big boy? I don't know his whereabout." Ya murmushi ya ce, "Baki yarda da sanda nake miki ba?" Ta kalle shi ta yi shiru tana son ya faɗa ne face to face. A hankali ya ce, "Wallahi ina son ki soulmate, ina matuƙar ƙaunar ki, I love you." Ta rufe fuska tana jin daɗi tana dariya. Ya murmushi ya ce, "Dama hakan kike so, kin samu. Oya feed us, mu je mu kwanta." Jin ya ce kwanciya daɗi ya ƙara mamaye ta saboda ko tsoron first night ɗin ma ba ta ji. Ai soulmate ne, kowane zafi ko ciwo bai kai na son shi ba. Ta yi jefa ta riƙa ɗebo naman tana bashi ko ta yi mai kwalele sai ya buɗe baki sai ta saka a bakinta. Wasa wasa suka cinye kazar, shi ma Muhsin ya yi mamakin cinsa. Suka ɗora wa juna cups na lemon suna kallon kansu suna suka shanye suna ta murmushi suka ijiye cup ɗin suka shiga toilet suka yi brush tare suka dawo a tare. Hafiza ta yi sauri ta yaye zane ta haye bed ta kwanta. Shi kuma ya maida kayan kicin ya dawo ya kulle ƙofa ya kashe haske ya ja ya hau gadon ya kwanta yana kallon bayanta. Through dim light idanuwan ta runtse suke tana jiran ya fara mata salon rage ta tunani. Ya ci gaba da kallon bayan ta, rigar iya rabin cinya ta bi ta kwanta jikinta tana salki. Ya fara jin desire Hanifa ta faɗo mai a rai.
Idan no ko a wani yanayi take yanzu. Hakan ya sa ji duk ya nemi dan farin cikin ya rasa. Ya sa hannu ya kashe haske, ya ba wa Hafiza baya, ya kwanta yana tunani. Shiru shiru fin minti 40 Hafiza ta kasa haƙuri saboda ba za ta iya haƙurin wannan daren ba. Dama tun sha'awar shi take, bare yanzu da ta sha gyara take a hannu. Ta jiyo ta tashi zaune, jikinta duk a sanye, ta saba rigar su maskin ɗinta ta bayyana. Dama ba ko bara jikinta. Ta koma ta kwanta ta rungume su ta baya. Ya ji wani shock jin small breast ɗinta a bayan shi da jin taushin fata. Ta ɗora hannu a kan shi tana shafar sumar shi kanta a wuyan shi. Tana sunsunar, tana sauke numfashi mai ƙara tada hankali. Gaba ɗaya manhood ɗinsa ta gama miƙewa. Hakan da ta yi ya bashi tausayi. Ya ƙara maya son ta, bai so yi yau ba, amma ba zai tauye mata haƙƙinta ba. Ya jiyo da sauri ya kama bakinta ya sa cikin nashi yana tsotsa a sannu passionately. Ya ɗora hannu saman breast ɗinta yana massaging, yana jin daɗi daban. Hafiza daɗin da take ji ya fi nashi, hakan ya sa ta riƙa nishi nishi tana tunanin tana nuna jin daɗi sosai, idanuwanta a lumshe. Haka yi ta romancing ɗinta tana ƙara ci gaba da tada mata hankali da sautinta. Ya zame boxers ɗin shi ya kai hannunta sama yana ci gaba da sucking ɗinta. Tana ta nishi ta fara massaging bananar ba tare da ko tsoro ba. Ya gangara da hannuwansa a private part ɗinta wurin very wet, ya riƙa fingering ɗinta yana nishi sosai. Kamar an tsikare shi ya tashi ya haye ta yi addu'a a zuciya, buɗe kafar ta ya kusa cikinta da ɗan sauri. Ta makalkale shi sosai tana jin zafi, ta buɗe legs sosai wanda hakan ya bashi damar shiga can can ciki. Ya ci gaba da sex da ita sai kuka ta ya kubce mai saboda daɗi, yana kuka yana sex da ita. Amarya Hafiza ko hawaye kawai take yi tana jin zafi, amma ba za ta yi kuka ba kar ya daga ta daga jin daɗin shi. Yana ta kai kawo yana kuka ya riƙa sambatu, "Happiness, ina son ki sosai, ke ce rayuwata, kina da daɗi sosai." San maimakon ta ji haushi daɗi take ji, at least dai tana da daɗin tun da gashi ya ruɗe kiran happiness ba komai ba ne. Wasu ita ma ta san bata da matsayinta. Sai da ya samu relief sosai sannan ya rungume ta ido rufe yana kuka yana kai mata kiss ko ina. Daɗi ya ƙara mamaye Hafiza, ta sa hannu ta rungume shi jikinta a hankali ta ce, "I'm sorry, ka yi haƙuri. I forced you to do something da baka shirya mai ba. I'm sorry, ka daina kuka, amarya ake ba haƙuri, ita ko ita ke ba shi haƙuri." Yayi shiru jin statement ɗinta ya ce, "You don't force me to do so, haƙƙin ki ne ya kai na soulmate. Na ji daɗin samun ki budurwa, na ji daɗin yadda kika jure wannan dare. Kina da daɗi, daɗin ne yasa na kuka, not something apart." Ta ƙara rungume shi sosai jikinta tana jin daɗin kalamansa sosai. Ya ƙara yi mata kiss a baki ya ce, "I love you, soulmate, I can't do without you." Ta lumshe ido suka yi kwance suna rungume da juna. Minute past 8 ya zara jikin shi rufe toilet ya haɗa mata ruwan wanka masu ɗumi. Ya dawo ya mika mata hannu ta kama nashi ya sa ta jikin shi suka nufi toilet tana ta ware legs. Ya kai ta cikin bathtub ɗin ya fito ya dawo gaban gadon ya yi tsaye yana kallon stain ɗin mai sperm gauraye da jini. Ya matsa lips yana ƙara jin son Salmata. Ya cire shi ya sake wani. Ya wanke wannan a washing machine ya sa shi ya bushe, ya fito shi ya ɗan baza ya sha iska. Ya koma toilet ɗin ya same ta bacci ya ɗauke ta cikin bathtub ɗin. Ya tsuguna ya ƙura beauty face ɗin ta kallo zuwa cikin ɗin ta fari tas a lausashe da breast ɗinta, sai ya fara tuna na Hanifa, ya san dai sun fi nata girma ko a waje. Ya murmushi ya matsa daidai jikin breast ɗinta ya kama ɗaya yana tsotsa. Ta buɗe ido ta sauke su kan shi ta saki murmushi ta maida su ta kulle. Ya dariya ya ɗauke ta ya ijiye ƙasa ya sauya ruwa ya maida ta cike mata wanka da kan shi ya duka ya ce, "Hau mu je na kwantar da ke, my baby doll." Ta yi murmushi ta hau. Ya fito da ita yana mata labari yake sa mata kaya. "You know what, sai na ji ni kamar na tafi wata duniya yadda na je ki very sweet. Dama haka ake jin aka yi aure. Kai, I wish tuntuni na daɗe da mallakar kiwa hone kin mantar da ni kaina, ke ɗin ta daban ce, kin yi zau'o ba." Tana ta kallon bakin shi da murmushi fuskar ta. Ya gama sa mata rigar ya kwantar da ita ya ware legs ɗinta ya ce, "Let me see my sweet hole, na ga lafiyar shi."
Ta juyar da kai tana ɓoye dariyarta. Ya ware mata leg sai buɗe wurin a sannu ya ga yadda wurin yake, ya ɗago idon shi waje ya ce, "Na yi ɓarna ko dama haka yake red in color?" Hafiza ta yi dariya ta turo baki ta ce, "Wallahi ba haka yake ba, kai ma ka sani, ni kai ka sakar min kafa, ina jin zafi sosai." Yi dariya ya ce, "Ai na ga ke jaruma ce, na so ki ce babu zafi sai na koma, ba zan gaji da ke ba. You are full of pleasure." Ta yi murmushi ta ɗora hannu saman ido tana jin kunya. Ya tashi ya ɗauko olive oil ya shafa mata wurin, ya sa mata pant, ya bata paracetamol ya lulluɓa mata bedsheet ya ce, "Sleep, zan je ne wanka. Na dago ciki na na dawo. Good night. Have dreams of me the time da nake." Sai ya yi shiru Ya tashi na toilet, sai murmushi, ta runtse ido, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Yana fitowa a toilet ya tsana jikin shi, ya sa jallabiya, shimfiɗa kafet, ya tada sallah, yana addu'ar samun zaman lafiya da bayyanar uwar gidan shi Hanifa. Ya kasa haƙura ya kwanta, ya ta salloli. Can tsakar dare ta farka, ta juya don ta ji ta jikin Salma ɗinta, ta ji wayan, ta buɗe ido sai ganin shi da kan kafet yana sallah. Ta yi matsa fuska, ta tashi zaune, ta yi tagumi tana kallon shi. Shi ko ya ji motsinta, yana sallamewa ya ƙara yin addu'a, ya tashi ya zara rigar, ya hau bed ɗin, ya rungumo ta jikin shi, ya sadda kai akan fuskar ta, ya ce, "I'm sorry na barki ke ɗaya, kin san happiness na buƙatar addu'ar mu." Ta daga kai. Ya tura hannu cikin rigar ta, ya ce, "It is time for the second round." Ta buɗe ido ta kalle shi, ta turo baki, ya murmushi, ya mata kiss a ce, ya ce, "I'm funny person, you know." Ya ƙara kankame ta jikin shi, ya kashe haske, ya kwanta. Ta yi murmushi, ta ƙara gyara kwanciya saman shi, ta runtse ido, bacci ya ɗauke ta. Shi ma bai ko shirya baccin ba ya ɗauke shi. Zancen fa gaskiya ne, sai na rage tension. Momi na can tana ta tunaninsa, tana ji a ranta Muhsin share Salman zai yi. Bacci mai nauyi wanda ya daɗe bai yi irin shi ba shine ya ɗauke shi har asuba. Hafiza ta buɗe ido, ta zarar jikinta, ta tsaya tana kallon shi yana ta sauke numfashi. Ta yi murmushi, ta sauka, ta shiga toilet, ta gasa jikinta. Ta yi wanka da brush da alwala, ta fito, ta yi sallah, ta yi simple makeup, ta koma saman gadon ta kwanta tana ta kallon shi. Tana jin daɗi marar misaltuwa. Yau ga ta ita da Salman a gado ɗaya sun yi sharing jiki da jini. Ita ma bacci ne ya ɗauke ta, suka yi ta bacci sai ƙarfe 9 ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Tana bacci hankali kwance. Ya kalli ɗakin ya ga haske tangaran. Ya tashi da sauri ya shiga toilet ya yi alwala, ya zo ya tada sallah. Yana gamawa ya kunna wayar shi don ya kira a kawo masa breakfast. Yana kiran Momi ta ɗauka, ta ce, "Tun ɗazu ina ta aikowa ba ku tashi ba. Ka zo, ina son magana da kai, daga nan sai ka amshi breakfast ɗin." Ya ce, "Tom, ga nan zuwa." Ya kashe kiran, ya kalli Hafiza tana ta bacci, ya fita ya shiga mota ya bar gidan. Yana zuwa sashin Momi ya wuce ya shiga, ya same ta a bedroom. Tun da ya shigo take kare fuskar shi kallo. Abin ya bashi kunya, ya dokar da fesa yana so saka, ya ce, "Good morning, Mommy." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ja'iri, ina yar mutane? Ina fatan ka kula da ita." Ya murmushi ya shiru. Momi ta ce, "Dama ba wani kira ba ne, na so na ga yadda kuka kwanan, tun da lafiya lau shikenan. Ga breakfast ɗin can kan dining, ka ɗauka ka ƙara kula da ita please." Ya ce, "Insha Allah." Ya tashi ya fita. Soyayya ake zuba tsakanin Salmet ɗin, dukansu suna son juna. Muhsin na ta ƙara faɗawa kogin son Hafiza. Tana ba shi kulawa sosai, ita ce masa wanka, shaving, yankan farce da sauransu. Ita ce jarumar gidan. Ita ce take gayyato farin ciki a gidan. Wannan ya sauya rayuwar Muhsin, ya dawo yin normal life, sai dai yakan tuno da happiness time to time, kuma duk dare baya mantuwar yi mata addu'a. Yayin da Salima tana Isra'il, a can sukan ɗan yi waya time to time da Nazar, shi ma kullum bai manta yi wa Hanifa addu'a. Hanifa na ci gaba da zama wurin Asad tun da ya dawo ba wanda ya sake kai mata ziyara. Yakan ɗan yi tafiya zuwa garuruwa ya bar ta saboda ciki, har ya je ya dawo ba su mata komi. Sai dai dama ta riga ta rage amfani, babbar matsalar ma a bayanta take. Gashi tana jin ciwon ciki wani lokaci, kuma ba ta cika zama ba saboda ciwo, sai dai kwance. Bayan 2 months da auren su shiru, tun da ta je ba ta taɓa menses ba. Suna kwance da daddare sun gama jin daɗi, yana shafa sumar ta yace, "Sanar me yasa har yanzu baki period ba? Ko kin yi ban sani ba?" Ta murmushi ta ce, "Ban yi ba, kuma ni ban damu ba, maybe yayi tsallake ne." Ya kalle ta yace, "Ko dai?" Ta ce, "Ko dai me?" Yayi murmushi ce, "Ina nufin ko dai na sami baby ban sani ba." Ya kai hannu saman marar ta yana shafa. Ta yi murmushi ta ce, "Da na ji daɗi sosai jinin Salmet a cikina." Ya yi mata kiss da murmushi fuskar shi, ce, "Gobe za mu je ganin likita, daga nan sai na kai ki gidan Momi ki yi mata yini." Ita ma ta yi masa kiss ta ce, "You are the best." Suka runtse ido suka fara bacci. Can cikin dare ya zama jikin shi ya sallah, ya dawo ya runguma a bar shi. Da safe suka shirya suka fita tare, suka ga likita ya faɗa musu she is 2 month pregnant. Ita farin ciki musamman suka fito suka shiga mota suka nufi gidan Momi. A mota sai su kalli juna su yi murmushi. Yana tuƙi ya ce, "Mam Hanifa." Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah." Eh murmushi ya ce, "Thanks." Ta kalle shi ta yi murmushi har suka isa gidan Momi. Suna zuwa Momi ta ga suna ta farin ciki, ta ce, "Lafiya, me kuke murna haka?" Hafiza ta kalli Muhsin ta dukar da kai, ya murmushi ya tsaya tsaye ya ce, "Momi, na tafi office, I'm late, sai na dawo." Ta ce, "Sai ka dawo." Ta mai da hankali gun Hafiza, ta riƙe hannunta ta ce, "Faɗa min me kuke ɓoyewa?" Hafiza ta sun koyar da kai. Muhsin har ya kai ƙofa a jiyo hannun shi duka biya aljihu ya ce, "Momi, our daughter is 2 months pregnant." Sai da fita. Momi ta runguma Hafiza jikinta tana jin daɗi ta ce, "Sannu daughter, na gode sosai da yake son ɗana kike kula min da shi. Yanzu me kike so ki ce?" Hafiza ta girgiza kai ta ce, "Ba na son komi Momi, amma okay." Momi ta ce, "Kaya, bari na shiga kicin, ai na san kwalaman masu ciki." Ta tashi ta nufi kicin ɗin. Hafiza ta sauke numfashi, ta jingina da kujera, ta rantsa ido tana tunanin mijinta da son shi yawo a duk jinin jikinta.
A can Abuja ma matar Rais tana da ciki 2 months, suna ta kula da cikin su. Bayan manta wata 7 da bacewar su Hanifa, Hanifa na zaune tana ta addu'ar ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tana yi tana kallon cikin ta da ke juyi sosai, tana jin tausayin abin da ke rayuwa ciki. Ta kumbura sosai a fuska da kafa, jikinta kuma ya tsamure. Asad baya ɗakin kwas yanzu, duk asuba suna yin training, sai 8 suke dawowa. Tana zaune rana ta dan fara fitowa aka buɗe ɗakin aka shigo. Ta ɗago ido ta kalli mutumin, bata taba ganin shi wurin ba ko so ɗaya. Ya shigo fuskar sa daure ya ce, "Ke, taso." Ta dafa bango ta tashi tsaye da kyar, cikin ta yi tsurewa.
Ya juya ya fita, ta bi bayan shi. Daga ita sai black doguwar riga, ba dan kwali, ba hijab, kanta ya daddale, ba takalmi. Ya fito da ita tana ta bin shi, bata san ina zai kai ta ba, har suka zo suka wuce su Asad da ke ta training. Ta kalle su, ta kalli mutumin, ta ci gaba da bin shi. Suka wuce su Asad yayi cikin daji da ita. Tana ganin ana ta kutsa daji ta fara hawaye, zuciyar tana ba ta kashe ta zai yi. Yayi ta ƙara ci gaba da addu'a. Suna ta tafiya, a wurin tafiyar ta ga abun mamaki, kamar suna gudu, sai dai ta ga sun zo busassan daji, sai kuma ta ga sun wuce mai ciyayi kamar waɗanda ke tafiya cikin mota. Suna ta tafiya ta ga sun bullo wani wuri, daga wuri ana hango titi can nesa. Ita kuma ta gaji sosai, kafafuwanta sun yi sintin. Ta duka hannunta biyu da fada cikinta, sannan ta ɗago bat ba mutumin gabanta, bat ba mutumin gabanta. Ta waiga gabas, ta waiga yamma, ba kowa. Ta kalli titi, ta kalli kafafuwanta da suka yi sintun saboda tafiya. Ta cije baki ta nufi inda take hango titin, tana godiya ga Allah. Tafiya take yi amma kamar tana wuri ɗaya. Sai yanzu ta gane ba tafiya take yi ba, ɗazun tana tafiyar kafin ta kai titi cikin ta ya riƙa juyawa sosai kamar zai fito. Ta ci gaba da jan kafa tana son ta isa titin. Sura kiris ta isa titin, ta kasa karasa, ta duke tana nishi tana yamutsa fuska. Dandanan jini ya balle mata, ta karasa kwanciya wurin tana ta nishi sosai. Ta daɗe nan har hankalinta ya bar jikinta. Wani mutum ya zo wucewa ya ganta ya fara kururuwa a banka ga bakin titi. Dandanan maza suka cika wurin, suna ganin mahaukaciya ce za ta haihu, suka ɗauke ta suka sa ta mota suka nufi cikin gari da ita. Sai a lokacin na lura titin bayan Koloni ne da ke cikin Talatar Mafara a jihar Zamfara. Tsakanin Koloni Kwatas da Talatar Mafara akwai tafiyar akalla minti 15. Suna isa aka shiga da ita asibitin, likitoci suka amshe ta ba rai jikinta, aka shiga da ita ɗakin CS. Suna mata CS, wani likita sai kallon fuskar ta yake yi yana tuna ina ya san takwas, she look little bit familiar. Suka yi mata CS, aka fiddo yara biyu, duk maza jawurwur da su masu kyau. Ana ciro su suka liƙe ta, suka sa mata jini da wani ya bada fi sabilillahi. Aka fiddo ta aka kai ta ɗakin hutu. Tana kwance bata san inda kanta yake ba. Likitan ya tsaye yana ta kallanta, can zuwa ya fiddo ya shiga Insta, nan pics din Hanifa kala da kala suka bayyana. Ashe yana following ɗinta ne. Yayi tsaye yana kallon hoton, yana kallon ta, yace, "Ita ce wallahi." Yana murna, jikin shi na bari. Ya latso numban friend din shi, bakin shi na rawa ya faɗa mishi friend din nashi police ne. Dandanan ya isa wurin DPO na Talatar Mafara. DPO jiki na rawa ya kira CP, CP ya kira daɗin Hanifa da jiya ya dawo Zamfara. Daɗin Hanifa na zaune, su mama na gefe, duk sun yi shiru saboda tunanin Hanifa ya gifto masu, kuma duk in ya gifta haka suke wayar shi kai kara ya ɗauka. Ganin CP ya saurin ɗauka ya kara a kunne. CP ya ce, "Yanzu nan muka samu labarin ganin Hanifa a Talatar Mafara." Dadi ya miƙe tsaye, wayar na kunnen shi, jikin shi na rawa ya ce, "What?" Su mama duk suka miƙe tsaye su ma suna kallon shi. CP ya ce, "Hanifa diyarka da aka sace ita ce aka gani a Talatar Mafara, tana asibitin." So mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya.